Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙannen Mijina. Wanda marubuciya Nasiba Uba ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haisam ne ya farka ya ga bai buga Afifa ba, falo ya fito yana kiranta da muryar bacci ya ji shiru. Sai ya ji kamar tana ƙoƙarin buɗe ƙofar gate, da sauri ya buɗe ƙofar falon ya fita. Ya kira sunanta, "Baby, lafiya za ki buɗe ƙofa?" "Yauwa dear, zo ka buɗe, tun ɗazun ake bugu na gaza buɗe ƙofar." Ɗaga murya ya tambayi waye, Kebi ne. Hantar cikinsa ce ta kaɗa amma sai ya dake duba Afifa ya ce, "Baby, koma ciki in buɗe masa, ba na son ɗan iskan nan ya gane min ke." "Dear, shi ɗin waye to?" Ta yi magana cikin shagwaɓa kamar za ta yi kuka, "Kar ki damu, wani yaro na ne a kasuwa. Ki shiga ciki ki jira ni, zan zo in ɗora mana break." "Okay dear, please kar ka daɗe ka ji?" Tana gama faɗa ta shige ciki, sai da ya ga shigarta sannan ya buɗe ƙofar, ido huɗu suka yi da Kebi. Sai cin magani yake. Duban sa yayi ya fara magana, "Kebi, ya aka yi ne, da fatan lafiya?" "Kut, amma gaskiya ka raina min hankali. Tambaya ta ma kake lafiya? Ya muka yi da kai? Ka sa na ɗebi kuɗin mutane na ranta ma har yanzu baka biya ba. Kuma saboda rainin wayo ka wani tambaye ni lafiya. Ho Kebi, to in banda abinka yaushe aka yi daren bare gari ya waye? Ko sati fa ba a yi da auren nan ba. Kar ka damu, zan biya ka. Wallahi da na sani ban ɗau kuɗin mutane na baka ba. Yanzu ga shi kana ƙoƙarin sa ni cikin matsala. Haba Kebi, zan baka. Nan da ranar Asabar ma zan zo da kaina. Shi kenan, sai na ji ka." Ya lallaɓa shi ya tafi ya maida ƙofar ya rufe, hankalinsa ya yi masifar tashi musamman da ya tuna mutanen da suke bin sa bashi. A hankali ya furta, "Auren bashi." Daidaita nutsuwar shi ya koma ciki. Afifa tana kwance tana kallo, bai bari sun haɗa ido ba ya nufi kicin, binsa ta ta rungume shi ta baya. "Dear, ya tafi, ya tafi baby. Wai sun ji ni shiru ban fito kasuwa ba. Na ce amarya ce ta riƙe ni." Dariya ta ta taimaka masa suka haɗa break. A ɓangaren Muwadda kuwa ta gaji da shariyar da Asadi ke mata. Ya daina bata ko ƙwandalarsa, ga Muktar ya matsa mata. Kuɗi yake so. Shiryawa ta ta nufi gidansu. Sanda ta je mamanta tana kicin ita da mai aikin ta, sallama ta kai tsaye kicin ɗin ta nufa. Ɗauke da Hamra. "Mama, sannu da aiki." "A'a Muwadda, daga ina haka?" Ta faɗa tana ƙoƙarin karɓar Hamra tana mata wasa. "Daga gida mama." "Anty, ina yini, ina gajiya Saude?" Fita suka yi suka bar wa Saude aikin suka koma falo suka zauna. Muwadda ce ta dubi mamanta ta ce, "Gaskiya mama na gaji da gidan nan wallahi. Yanzu fa fafan Hamra kwata-kwata baya kula ni kuma ba abin da na yi masa." "Hmm, Muwadda, ina zargin kishiyarki fa." "A'a mama, ba ta da laifi wallahi. Kawai wulaƙanci ne, ita ma momin yanzu ba so na take ba. Ni dai wallahi na gaji. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko." "Muwadda, ki nutsu ki bari mu samu cikar burinmu mana." "Kai kai kai mama, ni fa ina da nawa burin fa. Ki adana naki ki fara cika min nawa." Shiru ta yi, ƙarshe ta ƙwalla wa Saude kira, da sauri ta zo ta tsuguna, "Ga ni anty." "Na gan ki Saude, don Allah ki ɗau Hamra ki goya ta ki kula min da ita." "To anty." "Mama, bari in je in dawo, ba zan daɗe ba, ina son ganin Abba na ma." "Ai kuwa baya gari, ina kuma za ki Muwadda?" Na yi masa waya yanzu, na yi masa waya yanzu, yanzu zan dawo." Ta sa kai ta fita, kai tsaye motar da ta nufa ta shiga. Gurin da suka saba haɗuwa da Muktar ta nufa, yana nan yana jiran ta. Ta yi fakin ta fito kusa da shi ta zauna. "Dear, yi haƙuri ka sha jira." "Jira ai ya kusa ƙarewa baby, ya kamata ki rabu da mijin nan naki ki zo mu yi auren mu." "Kar ka damu dear, saura ƙiris, ni kaina na gaji da zama da shi. A da ina masifar son Asadiq amma tun da na haɗu da kai gaba ɗaya na ji ba na son sa. Kai nake so Muktar." "Hmm, ni ma ina son ki baby, sai dai Muktar ba kuɗi." "Kar ka damu, Muktar, matuƙar zan tattare duk wata sarƙa tawa kai har da motata in siyar in baka kuɗin ka ja jari Muktar." "Wow, Allah baby." "Ka fi ƙarfin haka dear." A hankali motar ta shigo gurin, na cikin motar sai waige-waige yake yana neman abokinsa da suka yi alƙawarin haɗuwa a gurin. Karab idanunsa ya sauka a kan Muwadda da Muktar suna ta hira cikin mamaki. As-Sadiq ya kuma kallon su sai dariya suke. Take ya gane saurayin shi ne wanda ya taɓa ganinsa da ita a asibiti. Kansa ne ya sara. Take ya juya ya bar gurin, sai waya ya yi wa abokin nasa ba zai samu damar zuwa ba, ya yi haƙuri.
Ko ofis bai koma ba ya nufi gida. Su kuwa ba su ma kula da shi ba sai da suka sha hirarsu sannan suka bar gurin da niyyar za ta kawo masa sarƙoƙinta da motarta ya siyar. Sanda Asadiq ya koma gida, Safiya ta dawo daga school, kai tsaye ɓangaren sa ya nufa, a saman gadon sa ya kwanta. Jin shigowar mota ne Safiya ya sa Safiya ta leƙa, mamakin ganin Asadiq ya dawo a wannan lokacin ne ya sa ta nufar ɗakinsa. Sanye take da doguwar riga purple ta material, ta saki gashin kanta a baya, ta yi kyau. A hankali ta tura ƙofar falon, baya falon, ɗaki ta nufa, nan ta hango shi kwance a kan gadon. Dafe da kansa, da sauri ta ƙarasa gabansa, "Di, lafiyarka na ka dawo yanzu?" Hmm. Kawai ya ce mata, ya juya ya kwanta. Shiru ta yi tana nazarinsa. Limshe idonsa ya yi kamar mai bacci, gajiya ta yi da zama ta ce, "Dear, bari in je in ɗauko Fadila a school. Sai kin dawo, don Allah kar ki daɗe." Shiru ta masa bata ce komai ba ta fita, tana fita ya ji wasu hawaye masu zafi suna bin kuncinsa. Tun da ya auri Muwadda bai huta ba. A ɓangaren Farhana kuwa cikinta ya fito, da ƙyar take iya yin aiki, sai su Fatisa ba su fasa yi mata rashin mutunci ba, tun tana tanka musu har ta daina, yau tun safe tana kwance, su suke aikin gidan. Ibrahim ya fita, tana ɗaki sai jin ƙarar fashewar abu ta tas. Suna ta dariya, a hankali ta taso ta fito. Show glass ɗinta suka fasa gaba ɗaya. Rasa me za ta ce ta yi. Ta bi su da kallo, can ta nisa ta ce, "Haba Zainab, garin yaya don Allah kuka yi min haka? Yi haƙuri, ba mu kula ba." Ku makafi ne da za ki ce ba ku kula ba? Eh to, wata ran mukan taɓa makanta. Cewar Fatisa. Ta ja ta koma ciki bata kuma fitowa ba, su kuma ba su share ba har Ibrahim ya dawo ya tarar da gurin a haka. Suna falo ya tambaye su wa ya fasa abun nan. "Wallahi ya Khalil, Anty Farhana ce ta biyo Fatisa za ta mare ta, ta fasa abunta da kanta." A kan me za ta mare ta? Haka kawai. Ɗakin ya nufa, tana kwance, sunanta ya kira da ƙarfi. "Farhana, me Fatisa ta miki za ki mare ta har ki fasa abinki kuma kika kasa kwashewa?" Haka suka ce maka? To shi kenan, su je don kansu. Ta juya ta ci gaba da kwanciyarta sai kuma hawaye. Fita ya gyara gurin sai kuma tausayin matar tasa ya kama shi. Jalila kan ba ta da wata matsala da mijinta, kullum suna faranta junansu. Duk sati sai ya kira Daddy sun gaisa, ga aiken abin arziki da yake wa Momi. Ita abin ma mamaki yake ba ta. Wani lokacin ma Jalila ba ta san ya yi ba, ya samo mata Islamiyya tana zuwa kafin a fara admission ta dawo Kano. Ta fara BUK, yanzu haka fita zai yi zuwa aiki. Sai shagwaɓa take yana ta mata dariya. Haba matar doctor, ba zan daɗe ba zan dawo, kin ji, ba na son in ganki cikin damuwa. Doctor, ni dai ba na son 'yan matan Abuja su kalle min miji wallahi, to yanzu ba ni niƙaf in saka shi kenan. Dariya suka yi, ya sakar mata kiss ya fita. Ciki ta koma tana murmushi haɗi da gode wa Allah. Muwadda ta haɗa komai ta kai wa Muktar ya karɓa har da motarta. Faruk ne ya zo wucewa ya ganta, ita ma shi take kallo. Take tsoro ya kama ta, ɗauke kansa ya yi, Muktar kuma ya mata sallama da niyyar za su yi waya. Kai tsaye Faruk gidan Asadik ya nufa don sanar da shi abin da ya gani. Sanda Faruk ya je gidan Asadik baya nan, sai Safiya ya tarar tana koya wa Fadila homework, tana ganinsa ta taso a guje ta rungume shi. Uncle oyoyo, yaushe za ki kai ni gidan su Yaya Nabil? Can kike son zuwa? I wallahi, to zan kai ki amma kwana za ki yi. Kai kai kai, mamma kin ji wai kwana zan yi, gaskiya a'a. Ai kuwa sai kin kwana. Faruk ya aiki? Wallahi an gode ma Allah anty. Yaya Asadik fa yana gidan Momi tun ɗazun. Fita ya nufi gidan su Muwadda kam hankalinta ya gama tashi da yadda Faruk ya ganta da Muktar. Tana ɗakinta ta yi shiru amma wani ɓangare na zuciyarta farin ciki take, Allah ya sa ya zama silar rabuwarta da Asadik kenan. Asadik yana zaune gaban Momi yana faɗa mata abin da Muwadda take yi, Faruk ya shigo. Guri ya samu ya zauna bayan ya miƙa wa yayan nasa hannu sun gaisa. Yaya, ashe kana nan, na je gidanka ban ganka ba. Ina nan Faruk, Allah ya sa lafiya. I to, lafiya ba lafiya ba. Nan ya ba shi labarin abin da ya gani, ransa ya kuma ɓaci. Momi ce ta nisa ta ce, wace irin yarinya ce wannan? Wallahi fitinar Muwadda ta ishe ni fa. Waya ta ɗauka ta shiga neman layinta sai da ta kusan tsinkewa sannan ta ɗauka. Muwadda, in kina gida ki zo, ina son ganin ki, gani nan. Sai da ta jima sannan ta shigo, guri ta samu ta zauna sai harare-harare take. Momi ce ta dube ta ce, ke Muwadda, waye yaron da aka ganki da shi? Wane yaron fa Momi? Ban sani ba. Tambaya ta ma kike? As-Sadiq ne ya ɗago ya kalle ta bayan ya watsa mata wani kallo. Ke ba ma son rainin wayo.
Muktar, a'a, haba. Haba Fafan Amra. So nawa zan faɗa maka matsayin Muktar a gurina? Ke, ya za ki raina wa mutane hankali ne? Da wa na ganki ɗazun ko ba ke ba ce? To kai kuma meye naka malam? Ina ruwanka? Ka bari mu yi magana da mijina. Gaskiya Momi ni fa na gaji. Momi na gaji wallahi, shi kenan ba dama ka yi mu'amala da mutum sai a ce don me a kan me? Muwadda, Momi kike faɗawa haka saboda baki da mutunci ko? To wallahi zan ɗau mummunan mataki a kanki. Yaya Asadiq kenan. Kwantar da hankalinka, kafin ka ɗau mataki ni zan ɗauka da kaina, ina dalili? Yau zan faɗa maka waye Muktar. Haƙiƙa Muktar shi ne wanda nake so, shi ne burin raina, da shi nake son yin zaman aure. Wani wawan mari Asadiq ya ɗauke ta da shi. Nan ta zube ta fara gunjin kuka tana zage-zage ta yi waje. Momi kam zubewa ta yi numfashinta na sama-sama. Gaba ɗaya su Faruk kanta suka nufa su ne mata sannu. Ina bata ma san suna yi ba, ɗaukar ta suka yi sai asibiti. Muwadda kam tana fita ɓangarenta ta nufa ta haɗa kayanta tsaf. Ta ɗau Hamra ta yi part ɗin Safiya lokacin tana ɗaki ta shiga sallamar da ta jiyo ta fito. Tana zuwa ta ganta tana kuka. A'a, Muwadda lafiya, me ke faruwa? Anty Safiya, wallahi yau an gama zaman gidan nan. Don haka ga Hamra na kawo miki ita. Ki kula da ita, na san ba za ki cutar da ita ba. Muwadda kina da hankali kuwa? Yarinyar ki ƙarama ba ki fa yaye ta ba. Eh na sani, na riga na gama yanke hukunci, wallahi ba abin da zan yi da 'yar Asadiq. Tana gama faɗa ta yi gaba ta bar Safiya da sakin baki. Cikin ɗakinta ta koma ta kwantar da Hamra kusa da Fadila ta zuba wa yaran ido kamar su ɗaya. Wayar ta ɗauka ta shiga neman layin Asadiq, tana ta ringing bai ɗauka ba, gajiya ta yi ta aje wayar. Su Asadiq suna asibiti, Momi tana jin jiki. Dan jininta ya hau sosai, hankalinsu ya gama tashi, sun yi wa Daddy waya ya taho. Muwadda kam tana zuwa falo gidansu ta saki ihu tana kuka. Cikin tashin hankali mama ta tare ta. Subhanallahi Muwadda lafiya? Me ya faru? Ina Hamra? Na shiga uku mama, Asadiq ya min sharri wai bin maza nake. Shi ne ya min duka ya ƙwace ‘yarsa ya ba wa matarsa, na shiga uku. Cap ɗijan. Lallai akwai ɗan ƙaramin yaƙi wallahi. Bari abbanki ya dawo. A ɓangaren Afifa kuwa yau tun safe gas ɗinta ya ƙare, Haisam ya ɗauka zai yi refilling. Ta gaji da jiransa ga yunwa, store ta shiga don ta ɗauko lemo, me za ta gani? Ba komai a ciki sai buhun shinkafar da suka farka. Sai taliya. Komai dai sai wanda suka fara amfani da su ne kawai. Mamaki ne ya kama ta. Wayarta ta ɗauka za ta kira shi, ba kuɗi, "Please call me" ta yi masa. Yana gani ya ƙi kira don yana tare da Shukura suna breakfast. Wai dawowarsa kenan daga Adamawa. ‘Yan yaransu na gefensa. Gajiya Afifa ta yi da jiransa ta sa kuka gidansa rufe. Gidan ta rufe ta nufi gidansu ba kowa. Gidan Asadiq ta shiga tarar da Safiya na bawa Hamra madara. Wuri ta samu ta zauna, da mamaki Safiya ta dube ta, Afifa, lafiyarki? Ina Haisam ɗin? Tun safe ya fita bai dawo ba, shine hankalina ya tashi. Gashi na zo gida ba kowa, ina Momi? Kiran Asadiq ne ya shigo wayarta, da sauri ta ɗaga. Sofi, kar ki ji ni shiru, muna asibiti, Momi ce ba lafiya. Subhanallahi, me ya same ta Di? Wai ma me ke faruwa ne? Please ki jira ni in dawo gidan tukunna. Kukan Hamra ya ji ya tambayi Safiya, Sofiya nake jin kukan Hamra? Ita ce Di. Shiru ya ya kwashe wayar. Afifa ce ta tambaye ta me ke faruwa. Gaya mata ta yi sai ta sa kuka. Safiya ce ta yi ta rarrashinta ta shiga kicin ta ɗauko mata abinci. Nan ta shiga ci sai da ta cinye tas sannan ta karɓi wayar Safiya ta kira Haisam. Ta faɗa masa tana gidansu. Hankalinsa ne ya tashi, ba shiri ya biyo ta. Su Jalila sun zo Kano hutu, sai da suka huta sannan suka nufi gidan su Safiya. Su gaida su Baffa, ya Rukayya ma ta zo, haka amarya Amina, suka yi sallama suka shiga. Suhaila tana ganin Jalila ta rungume ta tana murna. Suka gaisa da su cikin mutunci. Ummi kuwa ta rasa inda za ta sa Jalila don farin ciki. Suka shiga suka gaisa da Baffa ya sa masa albarka, nan ya tafi ya bar ta. Ta wuni. Najiba kuwa sai hira take mata sai dare ya zo ya ɗauke ta suka tafi. Ta ba wa Ummi kuɗi, Najiba kuwa turarurruka ta bata. Cikin dare Farhana na jikin Ibrahim ta ji wani irin ciwon mara da baya a gigice. Ta farka ta sa masa kuka. Kukanta ya ji ya tashi, ganin ta yayi tana juyi, ba shiri ya je ya faɗa wa Hajiyarsa, cikin sauri ta taso kan su zo. Ta galabaita suka ɗauke ta suka kai ta asibiti. Su Batisa sai dariya suke mata za ta haifi bakwaini. Farhana kam ta sha wahala. Abin mamaki kuwa bakwainin ta haifa namiji. Nan aka kai shi nursery, ita kuma aka kai ta ɗakin hutu.
Zaman asibiti ne ya kama Farhana, yaya Ibrahim ce ta zo daga Katsina take zaune da ita. Gida ya koma na su Masari. Ibrahim da kansa ya wa Asali waya ya faɗa masa haihuwar. Ya yi murna, nan yake faɗa masa rashin lafiyar Momi, ya ce kar ya faɗa wa Farhana. An kwantar da Momi saboda yadda jininta ya hau. Yaya Hannatu ce ta zo, hankalinta ne ya tashi yadda ta ga yadda Momi take shan jiki. Asadik ne ya ja ta gefe ya ba ta labarin abin da Muwadda ta yi. Dubansa ta ce, na san a rina wai an saci zanin mahaukaciya. To yanzu wani mataki ka ɗauka kenan? Ai yaya, ina ganin ya zama dole in rabu da Muwadda, a tsarin rayuwata babu sakin mace saboda illar da ke cikin hakan. To ya za ka yi? Wanda ka sake ta ta je ta yi zaman aure da wanda take so, mara mutunci kawai. Kuma wallahi ba za ka ba ta Hamra ba. A'a yaya, ba zan raba ta da ‘yarta ba. Asali kenan, Allah ya kyauta kawai, amin. Bari in je in dawo. Ok, ba damuwa, sai ka dawo. Fita ya ita kuma ta koma ciki. Faruk ya tagumi yana kallon Momin tana ta bacci saboda allurar da aka yi mata. Sanda Asadi ya ƙarasa gidansa, su Afifa sun fito ita da Haisam za su tafi asibiti. Duba Momi da sauri ta ƙarasa gurinsa, "Yaya Asadik, ya jikin Momin?" Da sauƙi Afifa, yaushe kika zo? Ɗazu. Haisam ne ya ba shi hannu suka gaisa, ya masa ya mai jiki tare da tambayarsa lambar ɗakin da aka kwantar da Momi. Ya faɗa masa, sallama suka yi suka tafi ciki ya ƙarasa. Hamra na bayan Safiya ta yi bacci, sai Fadila kwance a kujera tana kallo. Ya shiga da gudu, Fadila ta zo ta rungume shi. Oyoyo Papa, Fadila ce, kina lafiya, ya school? Lafiya lau Papa. Na je gurin anty bata nan, ta tafi ta bar Hamra na. Ta yi wa mammana, tana ta yi wa mammana kuka, don Allah Papa a kai ta gurinta. Shiru ya yi ya maida dubansa ga Safiya wacce ta zuba wa fuskar mijin nata ido. Ya ɗan faɗa fuskarsa ba ya faɗa fuskarsa ba walwala, ya nisa ya ce, Sofi, Muwadda fa? Ni wai me ke faruwa ne? Tambayar ki nai ko? Ina Muwadda? Ba ta nan, ta zo tana kuka ta kawo min Hamra wai in kula da ita ta bar min. Good, haka ta ce? Ba laifi Sofi, ga Hamra da ni Asadik na baki ita. Ki zame mata uwa, halak malak. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare.